بأنه كلامه المنزل على الرسول المصطفى خير الورى، ليس بمخلوق ولا بمفترى، يحفظ بالقلب وباللسان، يتلى كما يسمع بالأذان، كذا بالأبصار إليه ينظر، وبالأيادي خطه يسطر. وكل ذي مخلوقة حقيقة دون كلام بارئ الخليقة، جلت صفات ربنا الرحمن عن وصفها بالخلق والحدثان، فالصوت والألحان صوت القارئ.
والصلاة والسلام على النبي الكريم المبعوث رحمة للعالمين وآله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa musulmi masu kallo da kuma saurare ta wannan kafa mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A faɗakarwa ce musamman ga mu ɗaliban ilimi wanda ya shafi wato adabu ɗalibul ilmi a shar'i, ladubba, kwalliyar da ta kamata ce ɗalibin ilimi na shari'a ya yi kwalliya da su, ladubba da kuma tsare-tsare masu matuƙar muhimmanci. Kafin haka dai, abu ne sananne, ilimi babu ya shi, yani in an yi aiki da shi. Saboda haka komai na da ainihin adab, ladubbansa. Misali, hatta motar da kake tafiya akai tana da ladubba. Dole ka wanke ta, dole ka yi mata juyen bakin mai, dole ka yi aka adab ne nata misali na rayuwa wanda suke wajibai ne. Adab kan kasu zuwa ga wajibi da kuma ƙasa da ainihin wajibi. Saboda haka waɗannan adab, zan ɗan ambaci wasu daga cikin zantuka na magabata. Misali, ainihin wato al'imam al-Bushanji yana cewa wato man arada al-ilma wal fiqha bi ghairi adabin faqad iqtahama an yakdhiba ala Allah wa rasulihi. Duk wanda yake son ya nemi ilimi ba tare da ladubba na ilimin ba, to kamar ya kutsa ƙofa, ya kutsa kai a ƙofar da zai ma Allah da manzo kuma ƙarya ne, wal iyad billah. Sannan kuma al-Imam al-Khatib al-Baghdadi rahmatullahi alai yana cewa wal wajibu an yakuna talabatul hadithi akmala an-nasi adaban. Wajibi ne ga ɗaliban ilmul hadith ya zamanto sun fi kowa wato cikar ladabi da muruwa da kamun kai, kuma wa ashadda khuluqan wa tawadu'a, su fi sauran mutane tsananin halaye na gari da kuma kaskantar da kai, kuma wa a'zamahum nazahatan wa tadayyuna, ya zama sun fi mutane wato tsarkin zuci da kuma riko da addini, wa aqallahum taishan wa ghadaba, ya zama sun fi kowa ƙarancin taish, yawan taratsi da kuma ainihin saurin fushi. Me dalili? Sai ce li dawami qari asma'ihim bil akhbar al mushtamila wato ala akhlaq sallam, saboda kullun kunnuwansu kan sami kwankwasa, wato zantuttuka na manzon Allah sallallahu alaihi kullun kan kwankwasa kunnuwansu da kuma adab ɗinsa da kuma karantarwarsa. Shi yasa al-Imam Ibn Wahab, daga cikin manyan almajiran Imamuna Malik cikin mutanen Misr, wanda har Maliku Ibn Anas yana ce da shi Ibn Wahab al-Mufti, ma'ana mutumin da har Maliku ya masa wannan kirari, to kafa bihi a sharafa, ya ishe shi mutuntawa da kuma kimantawa. Ibn Wahab yana cewa na ji Maliku yana cewa wato inna haqqan ala man talaba al-ilm, haƙƙi ne akan duk wanda ya nemi ilimi, an yakuna lahu waqarun wa sakinatun wa khishya, ya zama yana da waqar, kamun kai, yana da kuma ainihin wato khishya, wato da kuma sakina, natsuwa da kankar da kai. Wa an yakuna muttabi'an li athar min madha qablahu, ya zamanto yana bin hanyoyi da kuma ainihin turba-turba na waɗanda suka wuce gabaninsa. Al-Imam Sufyan ibn Sa'id al-Thawri, Sufyan al-Thawri rahmatullahi alayhi, shi ma yana cewa dai kan muhimmancin al'adab ɗin nan, kana rajul idza arada an yaktuba al-haditha Ta'addab. Magabata sun kasance da zarar mutum zai rubuta ko da hadisi ɗaya ne, sai ya ladabi, misali ya wanka, ya fesa turare, ya ma sauka a ƙasa saboda ganin girman maganar wa yake haka to magana daga gare shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana haka ne kuma sannan yake cewa ta'abbada qabla zalika bi 20 sana, yakan ta ibada, yana ta ibada shekara 20 saboda ya roki Allah ya datar da shi, ya saddada shi kafin fara neman ilimi. Al-Imam Ibrahim an-Nakhai, Ibrahim an-Nakhai almajirin Alqamatu ne Ibn Qais an-Nakhai, shi kuma almajirin Ibn Mas'ud ne a Iraq. An-Nakhai yana cewa kanu, Allah ya kara masa rahama, yana cewa kanu idza atau ar-rajula liyakhudhu an, magabata sun kasance in suka zo gidan mutum dan su koyi hadisi ko ilimi a gare shi, farko tukun nazaru ila simatihi wa ila salati, sukan kalli sima ɗinsa, ya yi direwarsa, ya ɗabi'unsa, kai sallah ma tukun ya iya. Wato ba sa ɗaukan ilimi daga kowane irin karmatsa karmatsa, sai sun kalli halaye da ɗabi'u da hatta sallah, yana tsara sunna. Yanzu misali a ce su ga mutum ya wuce zai sallah yana kuma take wannan shi ko take tufa misali, yana daga cikin abin da sukan kalla kafin su wato ai nemi ilimi gun mutum. Sannan kuma sukan kalli halinsa, ya ce thumma ya'khuduna anhu, daga baya su ɗauki ilimi daga gare shi. A zantutukan suna da yawa da ke nuna maka yadda ma'abota ilimi ke ba ainihin wato wato ilimi haƙƙi. Haka Ibrahim ibn Habib ibn Shahid shi ma yana cewa qala li abi, babana ya gaya min, ya ce da ni ya bunayya itil fuqaha, iti al fuqaha, tashi ka je gun malaman fiqhu wal ulama da malamai, wa ta'allam minhum, ka nemi ilimi a wurinsu, wa khudh adabahum wa akhlaqahum wa hadiyahum, ka ɗauko daga halayensu na kirki da tsoron Allah da gaskiya da haƙuri da juriya, sannan kuma da shiryarsu. Sai ce fa inna zalika ahabbu ilayya min kathirin min alhadith, ni na fi son wannan fiye da hadisai masu yawa da zaka je ka tara babu adab. Al-imamu Maliku rahmatullahi alai, limamin gidan hijira, babban bijimin malamin da duniya ta san shi, har ma abota ilimi suna cewa inna Malikan hujjatullahi alal alamin, ai Maliku hujjar Allah ne akan halitta. Allah ji kan malam. To yana cewa kanat ummi tu'ammimuni, ya ce uwata takan yi min rawani, in ta yi min rawani wata qulu sai ta ce da ni idhhab ila Rabi'ata, je ka gun Rabi'atul ra'ayi, an gane ko, fata'allam min adabihi qabla ilmihi, ka je wurinsa ka fara koyan ethics ɗinsa, wato halayensa na kirki, kafin ka fara tumbatsa wajen koyon karatunsa. Duk an nuna mana muhimmancin mai adab. To abubuwan suna da yawa. A wannan su ne abin da yani kaɗan daga cikin zantuttukan magabata waɗanda suka ambata dangane da adab da ladubba na ainihin wato ilimi. To yanzu akwai ladubba kamar guda 24 bayan wannan 'yar muƙaddima da yardan Allah za mu faɗi a cikin wannan shiri, in bai samu a wannan lokaci duka ba, la'alla ragowar abin da zai saura zai biyo baya. Al'adabul awwal li kulli man arada an yata'allama ikhlasun niyya lillahi ta'ala fi talab al-ilm wal bu'du an ar-riya wa hudud ad-dunya. Wato niyya ta yi kyau, kar ka je neman ilimi dan a san ka, dan ka tara almajirai, dan kuɗi da ilimin, dan mukami. Wannan shine babban bambanci tsakanin ilimin da Bature ya kawo mana da ilimin da magabata suka gadar mana. Su ba ilimi ba ne suke misali dan mukami ko dan matsayi ko dan kwali ko abin da ya kama da haka. Na'am, kwali dole mu yi karatu dan kwali, amma ba dan shi ba, a saboda alakar da ke tsakanin kwalin da ilimin. To ɗalibin ilimi saboda ikhlasi yakan bambanta da wanda zai kawai dan kwalin dan suna. Amma niyya mai kyau da ikhlasi dan Allah kai karatun nan, ka taimaka ma sunna, ka taimaka ma addini, kai da awa alal basira, to wannan adab ne, wato min aukadil yani al'adab ga duk wanda zai ainihin wato neman ilimi. Sannan ya nisanci riya da kuma nisantar ainihin wato mukamai na duniya da matsayi. Duk wanda ya nemi karatu dan wannan babu ikhlasi, to ilimin zai kasance bala'i a kan shi, bai ɗanɗani ƙanshi ko kuma bai shaƙi ƙanshin ilimin ba, bai kuma ɗanɗani wato zazzaƙan ɗan icce na shi ilimin ba kenan. Allah ya kare mai tsare mu. Na biyu daga cikin wato adabu talibul ilm, wato mahabbatullahi ta'ala wa mahabbatu Rasul sallam wa tahqiquha bil mutaba'a At-tamma. Na biyu, ya zamanto mutum yana son Allah so na gaskiya, kuma wanda kake so sai ka bi shi ai. Suna cewa law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal habiba liman yuhibbu muti'u. Saboda ka son Allah da kuma son manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, son manzon Allah kuma na tabbata ne ta hanyar da'a. Haka shi ma son Allah, shi yasa Allah ta'ala yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. In kun ce kuna son Allah to ba ku zuzutuwa ba ne, a ku bi ni, Allah zai so ku. Shi yasa Al-Hasan Al-Basri, Allah ji kanshi, yake cewa wasu mutane sun yi da'awar son Allah, sai Allah ya jarrabe su da wannan aya. Yace inna qauman za'amu hubballah fabtalahum Allah bi hadhihi al-aya. Wasu mutane sun yi da'awar son Allah, sai Allah ya jarrabe su da wannan aya inda ya ce wato fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Saboda haka son Allah na daga cikin adab na ɗalibin ilimi, ya zamanto yana neman ilimin don son Allah ne. Sannan kuma son Allah nan a gani wajen bin Allah da bin manzo salawatu rabbi wa salamuhu alai. Sannan adab na uku a cikin wannan jere, wato asairu ala jarati salaf, mutum ya ɗora rayuwarsa akan salo na rayuwar magabata, an gane ko, da kuma ainihin shiriya da suka gadan mana, wal hadharu min al bid'i wal hawa, da kuma nisanta bid'o'i da kuma son zuciya. Ko shakka babu ɗalibin ilimi da ke kan wato hanya madaidaiciya dole ya tafi akan doron magabata. Allah ta'ala ya faɗa misali a cikin wata aya Qur'ani, aya mai lamba 115 a cikin sura ta 4, yana cewa wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Duk wanda ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan hujja ta bayyana gare shi karara, ya bi hanyar da ba ita mu'mini ke kai ba, to sai Imam al-Albani ke faɗi, Allah ya ƙara masa rahama, cewa da Allah ya ga dama da bai ambaci wa yattabi ba, amma tun da ya ce wanda ya saba wa manzo ya bi hanyar da ba ita mu'mini ke kai ba, to ashe kenan dole ne a kasance akan wato sayr da kuma alhadiyu, wato shiriya da kuma doron tafarkin magabata, domin su suka ɗauko misali ilimi daga manzon Allah kai tsaye. Misali in kana maganar sahabbai kenan, don su ne saratu salaf, su ne jagoran salaful umma idan ka cire manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka tafiya akan fahimtar su da doron gane wasu tare da kuma kudurta cewa ba masumai ba ne a lokaci guda. To wannan yana daga cikin ainihin wato adabu a talibul ilm, ya zamanto kullun ka tafi kan fahimtar magabata, saboda duk inda ka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, to da sahabbai Allah yake nufi da farko, domin su ne al-mukhatabuna asalatan, domin kafin alladhina amanu a yau har zuwa gobe su ji da su ake yi, sai da alladhina amanu na jiya suka ji da su ake yi. Saboda duk inda ka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, to sahabbai su ake nufi da su a farkon farawa, domin su ne al-mukhatabun, waɗanda su aka fara musu magana. Mu ma da mu ake, amma wato tabi'iyya a dalilin mun bi ne, amma waɗanda ake nufi da su sahabbai ne a farko. Saboda haka ashe tafiya akan hanyar su ba ƙaramin abu ba ne. Ɗaya kenan. Na biyu, ƙari kan wannan, sahabbai aƙalla hanyar suna da abubuwa guda uku. Farko, ko in ce rayuwarsu da zamaninsu, aƙalla akwai guda uku. Farko, su rayuwarsu ba sa bukatan wani isnadi zuwa ga manzon Allah, domin ga manzon Allah a gaban sallallahu alaihi wasallam. Ba sa buƙatar haddathana, akhbarna, ballantana kace hadithin munqati ne ko hadisi ne wanda yake mu'an'ani ko mudallasi ko kaza kaza. La la la, yani kai tsaye ne. Wannan yasa aka ce dukkanin sahabbai adalai ne. As-sahabatu kulluhum udul. Sai wanda ba a damuwa da maganarsa, wanda ba kowa ba ne shi. Al-Khatib al-Baghdadi yana cewa a cikin Al-Kifaya, Allah ji kanshi, a ƙarshen wannan gaba, wato wasu suna so su yi ma jagororin mu jarhi, to abin da suke buƙata wa'annan jarhi su kwankwashi kan wai sahabbai, a'udhu billah. To ashe suna kwankwasan kan musuluncin ne, saboda su kan wanda ya ɗauko saƙo na lazimta shi kan saƙon ma an sauke shi. Wata magana mai kyau yana cewa li'anna ta'ana fi naqili yastalzimu ta'ana fil manquli, hada kalamun jayyid. Duk wanda ya soki wanda ya ɗauko saƙo, wannan sukan na lazimta ka soki abin, tunda ba mai amana ba ne. Misali kenan wanda ya zagi sahabbai ya zagi Qur'ani, domin suka ɗauko mana Qur'ani.
Ashe taɓa su taɓa Qur'ani, taɓa musulunci ne kuma, ko shakka babu. Allah ya tsare mu da bata da halaka. Saboda haka na jaddada wannan magana ne ƙarƙashin wannan, saboda tafiya mutum ya ɗora rayuwa akan tafiya, wato hanyar as-salafus salih, wanda kuma su ne jagorori, yana daga cikin adabu na ɗalibul ilm. Shi yasa Abu Zur'a Ar-Razi shi ma yake faɗa a wannan gabar, yake cewa idan ka ga mutum ɗaya ya taɓa sahabi da zagi ko da la'ana ko kaza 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 kaza, to ka tabbata zindiƙi ne. Zindiƙi kuma a cikin littafin Lisan al-Arab na Ibn al-Manzur shine wanda ke alladhi yukhfi al-kufr wa yubdi wa yuzhir al-iman, yani yana ɓoye kafirci a zuci amma ya dinga bayyana imani a kwaɗon harshe, wanda ba gaskiya ba ne. Saboda haka ɗora rayuwa akan doron tafiyar salaf abu ne muhimmin gaske, da kuma nesantar da kai gabarin bid'a da kuma bin son zuciya. Na huɗu, mulazamatu khashyatillahi ta'ala wa muraqabatuhu fil ghaibi wash shahada. Yana daga cikin adabu talibul ilm, wato ainihin muraqabatu ko kuma mulazamatu khashyatillah. Kullum mutum ya lazamci tsoron Allah. Ka ɗauka ka yadda kawai yana ganin ka duk inda kake, fi sirri wal alan, a asirce ko a fili. Yana cewa idza ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqibu wala tahsabanna Allah yaghfulu sa'atan wala annama tukhfihi anhu yaghibu. Wai idan ka kadaita inda ba kowa sai kar ka ce ai ba kowa sai ni, ka da yadda cewa Allah na ganin ka, kar ka ɗauka abin da ka ɓoye gaban mutane wato Allah bai sani ba. Allah ka kare maka, tsare mu gaba. Da haka yana daga cikin ladubban ɗalibin ilimi ya zama yana da khashiya. Shi yasa malamai suka ce da bambanci tsakanin khashiya da taqwa. Suka ce khashiya yawanci tsoron Allah da ya ginu kan ilimi, don ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi man al-ulama, waɗanda kawai ke tsoron Allah cikin bayinsa wato malamai ne, Allah ya sanya mu cikin su. Saboda haka ladabi na huɗu shine kamar da muka ji, lazimtar khashiya na tsoron Allah da kuma muraqaba a fili da kuma ɓoye. Sannan ladabi na ɗalibin ilimi na biyar a cikin wannan jere, khafdul janah wa nafdul khuyala wal kibriya wal ujub. Wato kai watsi da girman kai da jiji da kai da toro koko da boro koko da koboro boro da fankama da jin cewa kai kai ne saboda ilimin da ka samu, saboda kwalin da kake da shi, saboda garin da kai karatu ko jami'ar da kai ko malaman da kai ko abokanan ka, yani duk wannan ɗalibin ilimi ya kamata fitar da shi. Wani wataran Ali Hassan Al-Halabi Al-Athari cikin manyan almajiran Albani yake cewa wasu sun sauke Imam Al-Albani da cewa Al-Albani yana yin tufka da warwara a ɓangaren hassana hadithi. Sai yake cewa bai sani ba shi mai wannan zargin saboda ƙarancin karatunsa ko ƙarancin bincikensa. Magana da mai kama da aka yi faɗa. Duk lokacin da mutum ya je gaba a karatu, to in yana da adab yakan kuma karye ne, ya ji cewa shi ba ma abin da ya sani saboda tawadu. Da haka wanda za ga yana kankan ba ko toro koko, to watakil ya samu ƙarancin rabo na wato wannan al'amari wanda yake mai muhimmancin gaske. Da haka yani a kaskantar da kai da tawadu'u abu ne muhimmi, yana daga cikin sifofi na ɗaliban ilimi masu albarka. Allah ka sanya mu cikin su. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa nakan je majalisin malami yana karantar da wani fanni na karatu, amma ni na san kafin a haifi irinsa na riga na karanta wurin. To amma li annal ilma ya'lu wala yu'la alai, na zauna na amfana daga abin da yake faɗi. To wannan ba wani abu ne illa wato sassauta janah da kuma wato cirji da kai da kuma girman kai da kuma al'ujub. Allah ka kare mu ka tsare mu. Sannan kuma na shida daga cikin adab ladubban wato ainihin ɗalibin ilimi akwai alqana'a wa zahada fi dunya wa hutamuha az-za'il. Wato mutum ya samu qana'a, kada mutum ya nemi ilimin nan dan duniya, ma'ana kada ya ce sai ya tara duniya ya ji daɗi. Dole yana daga cikin adabu talibul ilm, tunda ana magana kan ɗalibin ilimin ne shi kanshi, an gane ko, wato ya zamanto yana da qana'a. Abin da ake ce ma qana'a wato yarda da ɗan kaɗan. Idan kana da qana'a to komai sai ka zama mawadaci. Da haka suka ce ita qana'a in ka riƙe ta sai ka zama sarki. Hiyal qana'atu fahfazha takun malikan law lam takun laka illa rahatal badani fanzur ila maliki dunya bi akmaliha hal raha minha bighayri al-qutni wal kafani.
Haka idan mutum yana da ƙana'a to ya huta. To haka ɗalibin ilimi yana da matuƙar muhimmanci ya sifatu da ainihin ƙana'a, wato ya dara ɗan kaɗan. Idan misali mutum na samun 20,000 ne a wata, wurin na samun 100,000, to babu dalilin rigima. 20,000 ɗinka shi kenan ka riƙe ta zo maka. 100,000nka kuma in Allah ya ƙaddara za ka samu, za ka samu. Saboda haka ƙana'a muhimmin al'amari ne da ta kamata a kiyaye, da kuma gudun duniya da kuma wato ainihin rigingimunta. Da bambanci tsakanin zuhudu da kuma ainihin wato abin da suke kira alwara'u, don ya ambaci az-zahada. Suka ce zuhudu ne santar abin da zai iya cutar da kai, abin da ba zai amfane ka ba a lahira. Amma kuma wara'u ne santar abin da zai iya kawo maka cikas ranar lahira. Illa iyaka shi zuhudu sukan fifita shi akan ainihin alwara'u. Wannan ladabi na ainihin shida kenan ga ɗalibin ilimi. Al'adabu yani as-sabi' shine at-tahalli bi rawnaqil ilm wa hadihi wa lughatihi. Mutum ya zamanto yana da sifofi na malami da ka gan shi kaga alamar wannan zaka iya amfana da abin da zai fito daga bakinsa na qala Allah qala Rasul. Wannan baya tabbata sai ka karanta yawan surutu da kame kai gabarin inda bai kamata a ganka ba. Misali, ka ga babban malami kaddara akan titi da tsire na cizgar tsire, tsinken tsire akan titi misali. Kaga cin tsire haramun ne, to amma ai bai dace da matsayi na karatun da Allah ta'ala ya bashi ba. Saboda duk abin da zai tsara mutunci na ilimi shi ɗaukar ilm, to yana da kyau, yana daga cikin adab wato ɗalibin ilimi ya tsare. Mun so mu koro waɗannan adab su guda 24 wanda nake da su a nan, amma Allah cikin ikonsa abin da ya samu kenan wajejen guda ainihin, okay, wanda ainihin wato guda bakwai a halin yanzu. To kila za mu iya ɗan kammala ɗan abin da ya saura. Sannan kuma abu ne muhimmi na takwas, ladabi na takwas ga ɗalibin ilimi, wato at-tahalli bil muru'a wa khisal al-hishama ko kuma ash-shahama, na'am, war rujula. Abu ne muhimmin gaske ɗalibin ilimi ya kwandagantu. Akwai abin da muke kira at-takhalli thumma at-tahalli, yani at-takhliya wa at-tahliya. At-tahalli bil muru'a wa khisal ash-shahama war rujula, yani ba'da at-takhalli kenan. At-takhalli mutum ya fita, ya wato ya zazzage, ya fita daga wato ɗabi'u wanda suke marasa kyau, shine at-takhliya kenan. Sannan yayi at-tahliya, ya kuma ya kwandage da halaye na gari. Daga ciki wato a san shi da wato kwarjini mai kyau, a gan shi a ga kwarjinin musulunci tare da shi. Sannan kuma a same shi da hali na rujula, namiji ne tsayayye, zai tsaya tsayin daka wajen kare addini da duk abin da Allah ya bashi, da dukiyarsa, da lafiyarsa, kai da ransa in ta kama, in dai addinin zai daga albarkacin wannan. Wannan shine ma'anar rujula a wannan gaba ɗin. Sannan daga cikin adabu, wannan ana magana kan shi kansa ɗalibul ilmi, ba wai a ilimin ba tukun. Ilimi da daga cikin adabu ga yanda ake neman sa, shi mai neman ilimin ne tukun ake magana akan ainihin ladubban da suka kamata a ce ya yi kwandage, ya kwandagantu da su. Na tara, wato hajru, yani at-taraffuh wa kathrat at-tana'um. Abu ne muhimmin gaske ga ɗalibin ilimi ya ƙaurace ma wato jin daɗin da ya ɗoru sama da buƙata. An gane ko? Bai kamata ba ce ɗalibin ilimi misali kaddara ya ce shi kawai ba zai hau mota ba sai wadda ba mai irinta a gari kaza. Wannan taraffu ne, kuma at-tana'um ne az-za'id, lagwadantuwa ne wanda ya ɗoru kan buƙata. Ko ya ce misali shi tufar da zai sa, shi daga tufa, daga sabuwar riga kawai sai bokiti, shi baya sa riga ya sake dawowa da ita jikinsa ba, shi ma'ana baya wanki. Me zafi haka? Tare da a lokaci guda Allah bai haramta jin daɗi ba. Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min arrizq. Gaya musu wane ne haramta wato ado da Ubangiji ya fitar bayansa da kuma kayan. Amma ana magana ne kan az-zahada, yana daga cikin adabu na ɗalibul ilm, saboda ai karantarwa yake so ake a gan shi ai koyi. Kada ainihin ya ce shi kullun sai ya sa tufafin da ba mai irin sa, kamar da na ce sai ya ci kaji kullum misali. Akwai buƙatar wasu abubuwa ka kau da kai gabarin su dan karantarwa, domin kar a fahimci haka ɗin nan sunna ne. Wani ce ai malam wani kullum sai ya ci kaji, cin kaji kullum sunna ne misali. Fa la ya akhi, Ka yi abin da yake zai tsare mutunci, ya tsare kuma ainihin muruwa. Wannan shi ma ladab ne mai matuƙar muhimmanci. Sannan al'adabu al'ashir, ladabi na 10, al'irad an majalisin lahwi wa alhishat wal ghafla. Yana daga cikin ladabi na ɗalibin ilimi ya nisanci majalisai na wasa, majalisai na lagau, majalisai na shirme wanda babu alkhairi ciki. Yan uwa musulmi masu girma, yanzu mun sami ladubba guda 10 mun ambata. Da yardan Allah a halka ta gaba za mu ɗora. Na riga na ce ainihin ladubba ne guda 24, kila ma suna iya fice haka kan shi kansa ɗalibin ilimin. Allah ka amfana da mu da abin da muka ji, ka daidaita ainihin wato zukatanmu akan gaskiya, ka ƙara haɗa kan wato Ahlus sunna akan daidai, ka kawar da farraka tsakaninsu. Duk wani abu na shedanci da ke kawo farraka, Allah ka kawar da shi, ka cire mana son zuciya, ka ba mu ikon ganin daidai daidan, ka ba mu ikon bin sa, ba daidai ba ko ƙarya ka ba mu ikon gane ƙaryar ce, ka ba mu ikon guje mata. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.
ملكنا وكنا وللثريا إنا،
ملكنا وكنا وللثريا إنا، ستعلو وتعلو وللدين حمانا. ملكنا وكنا وللثريا إنا، ستعلو وتعلو وللدين حمانا.
قرآننا جاء به وحي السماء ليهدي الحائرين،
ليهدي الحائرين.
شفيعنا لجنة خالدة جزاء المؤمنين،
جزاء المؤمنين.